Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ina wuni mu, an wuni lafiya, ya gida, ya ibada, ya mutanen gari, ya zafin kuma? To madalla, madalla, lafiya kalau mu ma muke. Ga wani sako nan na aika a kan wayan nan naka a WhatsApp. Kuɓewa ɗin nan da kake gani. Kuɓewan nan magani ne sosai. A rarraba wa group group, kowa ya samu amfaninsa. Amfanin wannan kuɓewan, duk abu mai dahi, duk abu mai dafi, inda an ce dafi ne, ko macizi ne, ko kunama ne, kai ko cinnaka ne ma, inda ya halba mutum, inda ya halba mutum, ko maciji ne ya ciza mutum, to kuɓewan nan a samu ɗaya kawai a yanka. Idan aka yanka, wannan bakin macizin nan inda ya tsara mutum, sai ka nemo ko razor blade ne, ka yi ma wurin tsaga ɗaya, biyu, uku ko huɗu ne. To wannan kuɓewan nan sai ka yanka shi, ka dinga goge shi ga bakin wannan inda abun nan ya tsare ka, inda macijin nan ya sare ko inda kunaman nan ya halbe ka, bakin, wajen bakin. Kana dinga goge shi, kana dinga goge shi, ka goge masa sosai. To lalle malam, in Allah ya yarda za ka ga dafin nan, yadda ya sa dafin nan a jikin mutum, duk dafin nan gaba ɗaya za ka ga dafin nan yana zubo, yana zubo a waje. Wallahi yana zubo a waje. Duk dafi ko cinnaka ne ya halba mutum, wallahi malam ina gaya ma. In da aka yi ma wurin tsaga ɗaya ko razor blade, a samu razor blade a yanka, a ɗan tsaga wurin so ɗaya, in dai cinnaka ne ko kunama ne, a tsaga wurin so ɗaya, biyu, sai a yanka wannan kuɓewan nan tsakiya. Yaukin nan, ruwan nan da ke ciki, yaukin na dinga gogewa kafan mutum. Inda ya sare mutum, bakin tsaran da ya sare mutum, ka dinga goge shi, ka dinga goge shi, ka dinga goge shi. Wallahi malam, tsakiyar minti 5 za ka ga dafin nan gaba ɗayansa ga nan ya zubo a waje. A rarraba mutane da Allah. Assalamu alaikum.